أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Izziya, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu, ya amfani waɗanda suka saurara. A idan kuskure ya faɗo a ciki, muna fatan Allah shi ya fiye muna wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Karatun na yau ya yi daidai da ranar Lahadi 12 ga watan Jumada Akhira, watan shida, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da wato 17 ga watan biyu 2019 insha Allah. A wannan darasi kuma shine darasi na 47, inda za mu tashi shine shahi 205. Muna magana akan sha'anin zamantakewa, sha'anin aure. Wato mala ya ce wal qasmu, rabon kwana da za a yi tsakanin mata ana yin shi ne biyaumin wa lailatin, wato yini da dare, kwana guda guda kenan. Wala ya kasimu biyaumaini, mutum ba zai raba ya maida ya yi rabon kwana biyu ba, illa birdahunna, sai da yardarsu. Dama idan mutum ya yi aure, shina da mata guda ya aure wata, to za a yi zama bayan wato an kawo amarya, an kwana sahiya waye, yanzu sai ya kire su a yi zama shi da su, ya yi musu jawabi: ke da ki zo amarya, na gane ki ina so, na auro saboda sunna, Allah ya yarda, manzon shi ya yarda mutum ya yi mata daga ɗaya zuwa huɗu. Na armo ki ne ke zama matata ta biyu, kuma na armo ki ne ba don na ramma wadda muke tare ba, ba na don na mata ne na auro ki ba, a'a, na auro ki ne don Allah ya ba da dama a yi mata biyu ko uku ko huɗu. Ke ma uwar gida, na auro wannan ne don wannan dalili, ba don na ran miki ba, babu wani reni tsakaninmu, babu wani hiko, ba wani abu na rena gare ki, na yi ne kawai don bin sunna. Alhamdulillah, ina fatan ku zamana lafiya, ku yi ke ki yi mata biyayya irin yadda yake wa na gaba gare ka, ke kuma ya kamata ki kula ki san cewa ƙauna take gare ki. Ba na kawo ku ne ku yi zaman ƙiyayya ba, ku yi zama na musulunci, zaman aure musulunci ne, addini ne. Na'am. Bayan wannan, to shari'a kwana guda guda ta ba da, me kuka gani, haka za mu tafi da shi kwana guda guda ko muna iya maida shi kwana biyu? Dalilin maida shi abin da ga sa a ɗauki kwana biyu, saboda mutum ba kullum yake da sha'awa ba. Tana yiwuwa wata rana mutum na da gajiya ko bai dai sha'awa ba ta zo mishi ba. In kwana biyu ne, tana yiwuwa in ya huta yau, gobe kila yayi wani abu. Shine in wani ɗaukan kwana biyu. Illar kwana guda ita ce shari'a ta zo da ita, amma ita ko tana yiwuwa in kwana guda ne, mutum ran da yake wajenki tana yiwuwa ya gaji ko bai da sha'awa, jibi ma a yi dace da irin wannan. To in bai anniya ba, sai ki yi zargin an mai da ɗakin ki wurin hutu kenan, wajen waccan can ke biyan bukatan shi, in ya zo wajen ki ya huta. In ya zan kwana guda guda, ana iya samun haka nan ya faru. Me kuke gani, mu bar shi kwana guda gudan ko mu ɗauki kwana biyu? To ko kwana nawa an ka shirya, su sun yarda, kai ka yarda, shi kenan yayi. Kwana biyu kun ka ɗauka ko kwana uku uku, ka yarda sun yarda, yayi, shi kenan. Shari'a ta ba ku dama daga kwana guda kuma da kwana biyu ko kwana uku, wannan tsakanin ku ne, kowa ya yarda, shi kenan yayi. Bayan wannan kenan, me kuka gani, wadda nike wajenta ya zama ita ke yin abinci kenan, duk wadda nike wajenta ita ke yin abinci, ko za ku ɗauki tsarin in wadda nike wajenta ita nan kawai hutawa take, ta yi kwalliya, waccan ta yi abinci, ita ma in na koma wajen waccan wannan ta yi abinci, shi kuma wanne kun ka zaɓa? Sai su zaɓi ɗaya. To abin da ya fi kyau, Wadda ake wajenta ya zama ita ce mai yin abinci. Wannan ya fi kyau saboda wata ta yi abinci ta ɗauka ta kai wurin ɗakin wata don miji na can, wani lokaci yana iya kawo matsala. Ya fi kyau shi zama wadda ake wajenta ita ke abinci. To yanzu sun ɗauki guda cikin wannan. To yanzu sai kuma tsari na gaba. To kun san akwai tahiya, ko ɗaya ku ta yi tahiya ko ni in yi tahiya. Tun da ya zan an ɗauka cewa wadda ake wajenta ita ke yin abinci. To yanzu ko da na yi tahiya, kuna nan kuna yin abincin, yana juyawa tsakaninku. In wannan ta yi abinci, in kwana 2 ne ta yi kwana 2 ta ajiye, wancan ta ɗauka, ko ba nan haka za ku ci gaba da yin abincin naku. To kenan duk ran da na dawo, ko kwana nawa na yi, in na hita na ta yi tahiya, ko kwana nawa na yi, in na dawo wadda ke yin abinci kenan wajen ta niki. Kun yarda? Kowa ya yarda? Eh, shi kenan. Kenan ko wata na yi, ko kwana 10, ko kwana nawa na yi, ran da na dawo duka ina shigowa gida wadda na isha tana abinci kawai shi kenan, ita za ta amshi kaya na wajen ta niki. Ko da ban yi tahiya ba kenan wajen ta niki, da na dawo kuma ita na isha tana abinci kenan wajen ta niki. Kowa ya yarda? Shi kenan. To yanzu ba a samun husuma in ka yi tahiya ka dawo a wajen wancan ka tashi kenan da ka dawo waje na kamata ana zan ka samu wannan matsala. To in an riga an aje magana tun farko kowa ya yarda, ba a samu matsala ko guntu guda, ko kwana ko shekara ka yi ko wata nawa ka yi, ran da duk ka dawo wadda ka ishi tana abinci to wajen ta kake, shikenan kowa ya yarda, ba matsala. Allah ya samu gane. Kenan mala ya ce wal qasamu, rabon kwanan nan ana yin shi ne bi yawmin wa laila, yini da dare, kenan kwana guda. Wala ya qasimu bi yawmaini, bai rabo da kwana 2 illa bi ridahunna, sai da yarda su an zamna an yi shawara, kowa ya yarda. Malam sai ya ce fa'idatani, ga wasu fa'idodi guda biyu. Al'ula, fa'ida ta farko, la yusibu rajulu zawjatahu, kada mutum ya kwanta da matar shi, ya kusance ta kenan yayi jima'i da ita, au amatahu, ko ɓoye shi, matar shi ce ko ɓoye shi, wa ma'ahu ahadun fil baiti, akwai wani mutum a cikin ɗakin nan. Kada mutum ya kwanta da matar shi akwai wani cikin ɗakin nan. Sagiran kana au kabiran, ƙarami ne, ƙaramin yaro ne ko babba ne, ya ƙazana falake yake au na'iman ko kwana yake, duka dai kada mutum ya kwanta da matar shi akwai wani cikin ɗakin nan, ko yaro ne ko babba, falake yake ko kwana. To wannan wani abu ne wanda sai dai masu hali, amma talaka ai bai iyawa. Sai dai mai hali ya yi ɗakin shi daban, in yana ɗakin shi kenan an ishe shi, shi kenan ba kowa daga shi sai ita. Amma in dai talaka ne, ai wannan bai ma yiwuwa gare shi, bai ma kwatantuwa a ci ya yi shi. Saboda haka wannan ba dole ba ne. Asaniya, fa'ida ta biyu daga cikin fa'idodin malam ya ba da, ya ce yukurahu an yudaji a hunna fi firashin wahidin. Yukurahu, an karanta, makaruhi ne, an yudaji a hunna, mutum ya kwanta da matar shi biyu fi firashin wahidin, tabar wato shin hida guda, guda ta kwanta baya gare shi, guda ta kwanta gaba gare shi, suna kwance, kwanciya kawai ba jima'i ba, wannan makaruhi ne. Wakila ya harumu, mala ya ce wata magana kuma an ce yana haramta. To wa tulifa, an yi saɓani fi jam'il ima'i, wajen tara in bayi ne, tara bayi boya biyu su yi kwance, kuna kwance fin hida guda guda bayan ka guda gaban ka. Faƙila ya juzu, wata magana aka ce ya halatta tun da bayi ne. Wakila la ya juzu, wata magana kuma aka ce a bai halatta ba. Wakila yukrahu, wata magana aka ce a makaruhi ne tun da bayi ne. Haza, amma wannan kwantawan ku gane fa, fil mudaja'a, wajen kwanciya ne kawai ba jima'i ba. Wa amma wata wa ihdahunna, amma a yi jima'i da ɗaya daga cikinsu bi mahadatil ukhra, tare da ɗaya tana nan tana kallo, wala yajuzu ittifaqan, wannan haramun ne kada yanke, haɗuwar bakin maluma, haramun ne ka kwanta da matarka guda guda na kallo, ko kuma boyarka guda ka kwanta da ita guda na kallo, wannan haramun ne. Wa hadha akhiru ma aradna jam'ahu. Malam mai izi ya ce wannan shine ƙarshen abin da mun kai niyyar haɗawa, mun kai niyyar tarawa min masailin nikahi, na mas'alolin aure. Nan shine ƙarshen mas'alolin aure da mun kai niyyar tarawa cikin wannan littafi. Wa amma talaqu, amma shi saki, fa huwa ma'khuzun, shi abin riko ne, min qaulika, daga maganarka, Ka ce atalaqatun naqata, na saki taguwa, fantalaqat ta tahi, na saki taguwa ta tahi. Idza arsaltaha, idan ka sake ta, min iqalin, daga ragamarta, daga yaggiyarta da an gare ta kana riƙe ga hannu ka sake, au qaidin, ko kuma mari, tana da mari ka hidda marin ka sake ta, to kamar misalin wannan ne. Ai fa kullu zati zaujin, dukkan wata mace ma'abuciya miji, musaqatun, abin ɗaurewa ce, inda zaujiha, a wurin mijinta, kamar tana ɗaure ne. Fa iza faraqaha, idan ya rabu da ita, a talaqaha, ya sake ta kenan, min wasaqihi, daga ɗaurin shi kenan, ya banye ta daga ɗaurin da ya yi mata, yanzu shi kenan sai ta tahi. Fattalaqu lugatan, saki a cikin luga shine al-inqita'u wadh-dhahabu, kacewa da tahiya kenan, kamar an kace yaggiyar da take ɗaure ta tahi. Wasilahan, ga shari'a ko shine hallul ismati almunaqida, wato walwale kulli na aure, hallul isma, walwale yaggiya ta ɗauri, almunaqida, wadda an ka kulla, baina zawjaini, tsakanin ma'aura biyu. Don idan an kulla aure, kama an kulla wasu yaggwai ne tsakanin su wanda an ɗaura ta an ba shi ga hannun shi ya riƙe. To ran da ya sake ta, kaman ya kace wannan yagiya ne ta aure da a tsakaninsu. Wa hadha amrun, wannan saki ko sakin nan wani al'amari ne wanda ja'alahu Allah, Allah ya sanya shi, ta'ala, madaukakin sarki, bi aidil azwaji, ga hannun ma'aurata. Namiji shi ke saki. Mace ko ta yi saki, ta ce na sake ka saki 10, to ko guda bai shiga ba. Dunar zaujati, banda mata, mace ba ta saki. Wa huwa ala qismaini, shi kuma sakin nan ya kasu ya zuwa kashi biyu. Saki na iya faruwa ta wajen mace amma da yardan miji. Ta ce mishi, kai, ina son ka sauwaƙe mini, ga sadakinka, ka yahe min sha'anin auren ga. Ka ga kuɗi na biya ka, ka yahe min. In ya ce ni ban amince ba, to shikenan, saki bai shiga ba. Amma in ya amsa, shikenan, saki ya tabbata kenan. Ta nemi saki, ta ba shi wani abu ya amsa, saki ya tabbata, kuma matsayin saki uku yake. Saki ne wanda ba a rija, shi ake ce ma khul'i. Muna cimma bayanin shi can gaba. Mala ya ce shi sakin nan wa huwa ala qismaini, ya shi ya kasu zuwa kashi biyu. Mubahun, akwai saki na halak, wa huwa talaqus sunna, shine saki na sunna. Dan mutum yayi sakin sunna to yayi halak, babu laihi. Wa mahzurun, akwai kuma na haramun, mutum yayi saki wanda haramci ya shiga ciki. Wa huwa talaqul bid'a, shine sakin bid'a. Wani iri ne a sakin bid'a, malam? Sai ya ce wa huwa talaqu salasan, shine mutum yayi saki uku, fi kalimatin wahida, cikin kalma guda. Na sake ki saki uku. Amma in saki ne mutum yayi guda, daga baya kuma zaman bai yi daɗi bai ƙara wani saki har sun ka kai uku, to shikenan. Wannan duka shina cikin sakin sunna. Kuma in zai yi sakin nan ya lura da wasu abubuwa, shine kada ya sake ta tana haila, kada ya sake ta bayan ta haila ta gama ma, kada ya zan ya kwanta da ita bayan haila ya sake ta. Shi ma muna cin wannan bayani. Wali talaqi sunna shurudun, sakin sunna yana da sharuɗa. Sakin sunna zaka yi to yana da sharuɗa. An takuna almutallaqa mimman tahidu, wadda za a sakin nan in ta zama daga cikin wadda ke yin haila. In mai haila ce, mai haila ce zaka saka, to ga ainihin sharuɗan da zaka cika sai ya zan kai sakin sunna. Amma in ba ta haila, ba ta fara haila ba saboda kurciya, ko kuma ta gama haila saboda tsufa, duk lokacin da ka ga dama kana iya sakinta. Amma in wadda ta fara haila ne, to wa Allah ta kuna ha'idan, kada ta zama mai haila, tana cikin yin haila sannan ka sake ta. Kada a yi ya rikitar da kai. An ta kuna mutallaqa mimman tahidu, mai hailan nan ta zama wadda, wato wadda za a sakin nan ta zama wadda ke yin haila ce. To tunda mai yin haila ce, wa Allah ta kuna ha'idan, kada ta zama ha cikin halin yin haila ɗin. Wala nufasa, kada ta zama cikin jinin biki lokacin da za ka sake ta. Wa an takuna fi tuhurin, ta kasance cikin tsarki, ta yi haila ta gama, lam yamassa fihi, ya zama bai kusance ta ba cikin wannan tsarki, ta haila ta gama bai kusance ta ba sannan ya saki. Wa an yi tallika fihi wahidatan, sannan kuma yayi saki ɗaya. Ta yi haila ta gama, Bai kusance ta ba, ko ta haihu ta gama jinin biki bai kusance ta ba, yayi saki ɗaya. Wa faraka wa man qala li zawjatihi, duk wanda ya ce matar shi anti taliqun, ke sakakka ce, fa hiya wahidatun, to wannan saki guda ake nuhi, saki guda ne. Hatta yanwiya aksara min zalika, sai har sai in yayi niyyar hiya da haka nan. Ya ce mata ke sakakka ce, ta ce ka sake ni? Eh, to saki nawa? To yanzu abin da ya faɗa da shi aka aiki, in ya ce saki ɗaya ɗaya ne, in ya ce biyu biyu ne, kada dai yayi uku in yana so yayi sakin sunna. Wal khul'u talqatun ba'inatun, khul'i saki ne mai nisantawa, mai nisanta mace ga mijinta, la raj'ata fiha, ba a yin riji'a. Tunda idan mutum ya saki matar shi saki guda, in saki guda ne tana cikin idda, in bata gama ba yana ita ki wance na maida ki, na da yi hankuri na maida ki, sai ya samu mutum biyu sa su shaida, shikenan auren ya dawo, amma husakin na nan ya sani saura ya giya biyu. To amma in hul'i ne ta bashi wani abu ya amsa, shine hul'i. Kai wani armen ga namu ya ishe ni, don Allah amshi ga kaza ka yahe mini, ka tai ka biɗi wata mace. Ya halatta ta bashi abin da ya bata wajen auren, ya halatta ta bashi abin da bai kai ba, ya halatta ta ƙara mai ma bisa ga abin da ya ba da, ta ce ga dai kaza ne, ta son dai ka yi haƙuri ka bari ka yahe mini, ka tai ka biɗi wata mata. In ya amsa shikenan auren nasu ya ƙare. Yanzu bayan ya amsa bai iya cewa ya fasa, ya ce na maida ki, bai iyawa. Na'am, nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu suka saurara. Kuskuren da mun kai a cikin Allah shi ya fi mana, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.